Ba da jimawa ba ne babban baturen 'yan sanda na ƙasa IGP Usman Alkali Baba ya sanar da soke lasisin amfani da lambobin alfarma na 'yan sanda, wato spy plate number, da da rundunar ta baiwa wasu hukumomi da ɗaiɗaikun al'umma damar amfani da su ga ababen hawansu a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan. Hakan dai ya sa kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara CP Ayuba Elkana ba da umarni ga manyan jami'an 'yan sanda na yankuna da rassa da su tabbatar da ganin an karɓo irin waɗannan lambobin mota da ake amfani da su a jihar nan, ko ma waɗanda ke amfani da su, su miƙa su kai tsaye ga rundunar 'yan sandan ba tare da ɓata lokaci ba. A wani mataki na tabbatar da ganin wannan umarni an bi shi sau da kafa, rundunar 'yan sandan ta kafa wata tawagar sintiri ta musamman da za ta riƙa zagaye a nan Gusau, babban birnin jiha. Tawagar sintirin, wadda gamin gambiza ce tsakanin jami'an rundunar 'yan sandan ta jiha da na rundunar tsaro ta Civil Defense da kuma na hukumar kare haɗura ta ƙasa, sun dai kewaya a wasu manyan titunan garin Gusau don ƙara faɗakar da al'umma kan wannan umarni da kuma tabbatar da ganin an bi shi sau da ƙafa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Zamfara SP Shehu Muhammad ya yi wa manema labarai ƙarin haske kan wannan sintiri.
Area kwamandoji da DPOs su ma an ba su irin wannan umarni na cewa su tabbatar da cewa wannan doka an yi amfani da ita, an bi ta sau da ƙafa. Don haka shi yasa kuka ga mun hito nan tare da wannan kwamiti domin zagayawa a kuma tabbatar da yadda ake bin wannan doka. Don haka
SP Shehu Muhammad ya kuma tunatar da jami'an 'yan sanda da ke aiki da manyan mutane da a da aka baiwa damar amfani da waɗannan lambobin mota na alfarma da su tabbatar da sun dawo da lambobin ga rundunar 'yan sandan ko kuma su fuskanci hushin hukuma.
Su jami'an 'yan sanda ai su ne waɗanda suke tabbatar da cewa an bi doka da oda. To ashe ko in har ka san da doka, an ce a bi doka, kuma kai ka karya ta, to kaga babu wanda hukunci ya kamata ya fara hawa face kai jami'in tsaron da ka san da doka kuma ya kamata ka tabbatar da an bi doka amma ka karya ta.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara daga nan sai kira ga al'ummar jihar nan da su ci gaba da baiwa rundunar goyon baya da haɗin kai a koda yaushe, yana mai nanata cewar wannan mataki an ɗauke shi ne da kyakkyawar manufar inganta sha'anin tsaro.
Wannan matakin da IG ya ɗauka ba ya ɗauko ba ne, ba ya ɗauke shi ba ne don ƙashin kai. Ya ɗauke shi ne domin a tabbatar da cewa an samu ci gaba wajen tsaron dukiyoyin al'umma da kuma rayukansu. Saboda haka jama'a su ba da haɗin kai da goyon baya domin a tabbatar da cewa an yi nasara wajen dawo da zaman lafiya.
An dai kafa irin wannan tawagar sintiri ta musamman don zagayawa a dukkanin sauran ƙananan hukumomin jihar nan da manufar ganin an bi wannan umarni na babban baturen 'yan sandan na ƙasa sau da ƙafa. Jamilu Ibrahim Gusau,